Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Halisa, kashi na 73. Kalisa sai kakaro murmushi take yi ganin duk idanuwa sun dawo kanta. Hakan ya saka dimple ɗinta lotsawa ciki. Amma tsaba yadda duk ta rikice da yadda suke kallanta. Sai da ta harɗe kafa wajen tafiya, wanda hakan ya saka ƙirsi rage ta faɗi. Banda AJ da ya saurin taro ta. Yana facing ɗinta yana magana a hankali ya ce, "Ki 'yar ƙauye ce?" Kamar da ya tuna wani abu sai kuma ya sake ta, cikin 'yan sakanni suka ci gaba da tafiya. Wannan karan tare suka jera, ba kamar ɗazu da take gaba yana binta ba. Anti ta ji wani abu ya tokare ta a ƙirji, ta juya ta kalli Hajiya Nafisa. Hajiya Nafisa ta ce, "Irin na takaicin nan." Ummi mahaifiyar Hadiya ko haɗe rai ta yi sosai, ta ci gaba da harkar gabanta a wajen. Mami dai ko bin ta kan Kalisa da bata yi ba. Tana ta ƙoƙarin sallama wasu bakinta da za su tafi. Hadiya ta dinga kallon designer bag ɗin hannun Khalisat da zoben hannunta. Sai kuma ta ɗauke kai tana jawo wasu ƙawayenta da suka tsaya kallon Khalisat. Ta kira mai hoto ya musu hoto, duk da kawar da hankalin mutane daga kan Khalisat. Tun da ya kalli Khalisat su ɗaya ɗauke kai daga ɓangarenta. Shahuda ko sai kallon Khalisat take cike da hasada. Sauran 'yan matan ma dai kowace za ga hasada ta kwance akan fuskar ta ƙiri-ƙiri. Duk wani ɗan Afirka da ya zo wucewa ta wajen sai ya sake kallon Khalisat. AJ ya ƙarasa har inda Hajji ke zaune ya gaishe ta. Hajji na kallon sa ta ce, "Junaid, sai da a ƙare convocation ɗin zaka zo saboda Allah? To menene amfanin zuwan ka kenan muna ƙoƙarin komawa gida?" AJ ya ƙi tanka ta, ya ɗau apple ɗin da yake kusa da ita. Ya gaida su Gimbiya Firdausi da ke gefenta, duk suka amsa masa babu yabo babu fallasa. Kallon mami yayi, ita ma ya gaishe ta ta amsa. Kalisa ta duka a gaban Hajji ta gaishe ta cikin sanyin murya. Baya yabo ba fallasa Hajji ta amsa, tana kiran jikar wata aminiyarta da ta hango. Wai ta zo ba a yi hoto da ita ba. Kalisa ta kalli su Gimbiya Firdausi, su ma ta gaishe su. Har sai da Hajji ta kalle su ta ce, "Ana gaishe ku," sannan suka amsa. Dan yi suka yi kamar ba su ji ba gaba ɗayansu. Duk da haka ma dai anti bata amsa gaisuwar ta ba. Fuskar nan ta amurta take kamar bata taɓa murmushi ba. Kalisa ta ɗan kalli Walid da ke gaishe ta yana kallon ta. Sun kai ta kai ta mai masa da gaisuwa. A taƙaice AJ ya amsa gaisuwar cousins ɗinsa. Je ko dama tuni ya ba wajen yana amsa kira. Baby ta fari da ita tana kallon Kalisa ta ce, "Ten over 10 kika yi kyau." Sai Ikilima duk suka juya suna kallon Baby. Ita dai Kalisa da murmushi kawai ta yi ta kalli Baby ta ce, "Na gode." Ganin Hassanan Kalisa na durƙushe, Hajja ta ce, "To ki je ki ma Hadiya Allah sanya alheri mana. Ga ta can da kannan mijinki kuma sai ki duka a nan." Miƙewa Kalisa ta cikin sanyin gwiwa ta ɗan kalli AJ da ke kallanta. Sai kuma ta ƙarasa har inda Hadiya suke hotunan su. Tana kallon ta ta yi mata congratulations. Hadiya ta yi kamar bata san da ita take ba. Sai jawo cousin ɗinta da ƙawayen da take suna ta hotuna cikin farin ciki. Duk da tun daga Khalisat farin ciki ya gushe daga fuskarta, yaƙi kawai take yi don bai kai zuci ba. Wata ƙawar Hadiya da ke ta kallon Khalisat kamar ta samu TV ta ce, "Hi, gaskiya dressing ɗinki ya min kyau, kin yi kyau sosai." Khalisat ta yi mata murmushin ƙarfin hali ta ce, "Na gode." Hadiya ta ƙara jin wani ƙululin bakin ciki ya tokare mata. Kawai dai ta ci gaba da sabgan gabanta, bata nuna ba. Shahuda dama barin wajen mata gaba ɗaya. Babu wanda ya bi ta kan Khalisat da ke tsaye a wajen suke hotuna. Daga ƙarshe cikin sanyin jiki ta koma gefe ita kaɗai ta tsaya. Ganin AJ ne ma ya saka duk suka kama kansu. Babu wanda ya tsaya da zuga ta a wajen, saboda kallon su kawai yake yi ɗaya bayan ɗaya. Ita kam Khalisat lokaci zuwa lokaci take satar kallon inda je ya koma ya tsaya da mamansa, tana yi masa magana. Ta kalli wajen a karo na huɗu kawai suka haɗa ido da shi. Ne zai ɗauke idon sai juya baya. A hankali ta sauke idonta, duk AJ na kallo. Bayan jiya ya gama magana da mami, ya tafi gunda abokinsa ya tsaya. Wayarsa ya ciro yana dannawa. Kalisa ta buɗe jakarta jin shigowar message wayarta. Ta ciro wayar tana kallon message ɗin babu ko kiftawa. AJ dai kallon ta kawai yake yi daga inda yake tsaye. Can ya ga ta juya a hankali ta kalli inda je yake. Je ya dan kalli ta bayan sun haɗa ido ya ɗauke kai, ya mayar da wayarsa cikin aljihu. Wani apple ɗin AJ ya ɗauka zai bar gurin. Hajji ta bisa da kallo ta ce, "Ahmad Junaid." Juyewa yayi, sai kuma ya dawo ya tsaya a kusa da ita yana jiran jin me za ta ce. Ta shiru kamar ba za ta ce komai ba. Dan babu abin da ya tsaya mata a rai, irin yadda ta gargashi Hajji babu wanda ya kalli inda wani yake, balle wa wani magana. Kamar ma ba su taɓa sanin juna ba. Duk tunaninta ko ba komai suna gaisawa. Can ta kalle sa, shi dai sai cin apple ɗin hannunsa yake cike da nutsuwa. Yana kallon Kalisar da ke danna wayar da alamar tana tura message. Sai kuma ta juya ta kalli Je, da shi ma yake kallon wayarsa, shi ma ya dan juya ya kalle ta. Ya ce ya ɗauke kai daga ɓangaren su. Ya kalli Hajji ya ce, "Ina jinki." A je zuciya Hajji ta sauke ta ce, "To shi ma hotunan ba za ka yi da ƴan uwanka ba kenan kake nufi ko me? Ban ga alamar kayi niyyar zuwa taron nan ba. Dan da kayi niyyar zuwa ba sai da aka watse taro za ka zo ba." AJ ya ce, "Ni zan je in same su mu yi hoto." Hajji ta kalli Baby da ta zo ɗaukan apple ta ce, "Ki Hauwa, kira min Hadiya." Baby ta ce, "To," sannan ta tafi. Sai ga Hadiya ta zo fuskar ta babu wani fara'a.
Don kar a gane dalilin ɓacin ran nata ta ce, "Wallahi Hajja, na gaji, kaina ma ciwo yake min. Da ma mu tafi gida kawai." Hajja ta ce, "Hadiya, ba ku yi hoto da yayanki da matarsa ba." Hadiya ta kauda kai tana ɗan yatsa na fuska. Sai kuma ta juyo ta ce, "Oh, haka ne fa." Kiran mai hoton ta yi, sannan ta kuma gefen AJ ta tsaya. Mai hoton ya fara ɗaukar su hoto. Hajja ta ƙara aika Bibi ta je ta kira Khalisat. Bayan yin hotuna biyu tare da AJ, Hadiya ta zaro ido ta ce, "Wayata fa? Wani ba wayata? Na yadda wayata." Da sauri ta bar wajen, irin za ta je ta tambayo cousins ɗinta da ƙawayenta wanda ta ba wayarta a cikinsu. Nan kuma hoto ne da Khalisat ba za ta yi ba. Hajji ta daga kai ta kalli AJ ta ce, "Kai yanzu abin da kai je ka kyauta kenan, Junaid. Ko da yake, bari mu ƙarasa gida tukunna, ba maganan nan wajen bace." Daidai na Khalisat ta iso gun Hajja bayan Baby ta je ta kira ta. Ta kalli AJ da ya juya bar wajen, sannan ta duka gaban Hajja ta ce, "Gani Hajja." Gimbiya Firdausu ta ƙaraso kusa da Hajja ta ce, "Hajja, ga mota fa za a fara kai ki gida." Bata rufe baki ba sai gaji ya iso gun yana kallon Hajja. A hankali ya ce, "Hajja, za a yi dropping ɗinki a gida, direban ya zo." Hajja ta ce, "To." Kallon Kalisa jiya ya ce, "Za ki ba Hajja ne?" Gimbiya Firdausu ta kalle sa ta ce, "Kamar ya kenan? Manyan ta ba su fara tafiya ba sai ita Jawad. Wannan kuma wani lissafi ne?" Ai Sadiya za ta bi ba Hajja ba. Hajja da Fulani kawai za a je a yi dropping a dawo da motar. Je da bai ce komai ba, Gimbiya Firdausu ta ƙara da cewa, tunda ta shigo zuri'a babba haka, ai kamata yi ta dinga sakin jiki tana shiga ƴan uwan mijinta, ba ta dinga raɓa-raɓa ba. Je ya kalli Khalisat a natsaye ce, "Je ki same su, na ga ba ku yi hoto ba." Ita dai Hajji babu abin da ta ce a wajen. Khalisat ta miƙe a hankali ta nufi wajen da Sadiya suka taru. Sai da ta isa wajen ta fara waigen inda za ta ga AJ, amma ba ta gansa ba. Kamar yadda suka yi mata ɗazu, yanzu ma babu wanda ya bata kanta, har kan gabansa kawai suke suna nishaɗin su. Shahuda ta lura AJ baya nan, da alamar ya bar wajen. Hakan ya saka ta ƙarasa har gaban Kalisa, fuska a ɗaure ta ce, "Wai ke halamai ce da dole sai kin zo inda muke? Tun da muke avoiding ɗinki, amma sai ƙara cuso kanki kike wajen mu. Waye a jinki anan? Ko kuma uban waye gayyace ki?" Sai Ikilima duka suka juya da sauri don ganin ko AJ yana wajen, sai suka ga baya nan. Haba, nan da suka kallo Khalisat. Tana ganin haka bata sake tsayawa ta ji abin da za su faɗa ba. Ta juya ta bar wajen ta koma can wani waje daban. Ta tsaya cikin sanyin jiki tana duba-duban inda za ta ga AJ. Khalisat dai tana tsaye tana ta kallon yadda motoci ke zuwa ɗaukan masu sarauta zuwa gida, kuma babu wanda ya bi ta kanta. Hadiya sai aikin makale maje da ke riƙe da graduation folder ɗinta da wayarta take. Duk inda yi sai ta bisa. A hankali Khalisat ta buɗe jakarta ta ciro wayarta. Call log ɗin ta shiga tana kallon number AJ. Can dai ta dial number ya fara ringing. Amma har ya katse bai ɗaga ba. Ta sake kiransa, nan ma no response. Jira ta ga ko zai biyo kiran, amma still har kusan mintuna 15 bai kira ba. Mai da ta cikin jaka cikin sanyin jiki ta ci gaba da bin kowa na wajen da kallo. Duk bakin da suka zo ta Hadiya murna, sai da aka tabbata an mai da su masaukin su. Ya rage iya cousins ɗinta ne kawai da uku daga cikin ƙawayenta ne a wajen, sai je. Ji na son ce maka Lisa ta je ta hau mota. Ganin tana ta tsayuwa, amma bai san taya ba. Saboda yadda Hadiya ta makale masa ta kita bashi sarari. Kalisa na haɗa ido da Walid da ya dawo wajen ta sauke idon ta ƙasa. Yana ba inda take tsaye yana kallon fuskar ta yace, "Hey, mu je yi dropping ɗinki a gida ko?" Da kyar ta daga idon ta ce, "Ya ce min yana zuwa in jira sa." Yana mata wani kallo ya ce, "A ina kuka sauka?" Ta girgiza masa kai ta ce, "Ni ma ban san wajen ba." Wani shekin murmushi ya mata ya ce, "Za mu haɗe." Daga haka ya juya ya bar wajen, ta bisa da kallo zuciyar tana bugawa. Har ƙasar da take tsoron Walid da anti. Duk yana lura da su. Kuma duk tunaninsa da Walid ya je wajenta zai ci mata su je ya dropping ɗinta a gida ne. Amma kuma sai ya ga ya tafi ya bar ta tsaye a wajen. A hankali Kalisa ta sake buɗe jakarta ta ciro wayarta, ta sake dialing number AJ. Har ya katse bai ɗaga ba nan ma, ta sake kiransa, no response again. Jiki ya sanye ta mai da wayarta cikin jaka, gashi ta gaji da tsayuwa. Bayan wasu 'yan mintuna, ji ya juya ya kalle ta, sai kuma ya dubi Hadiya da ke waya. Ya jira har ta gama sannan ya ce, "Hadiya, je ki ce mata da zo ku tafi gida, dare yayi, ɗaya motar ta dawo." Hadiya na kallon sa ta ce, "Wa?" A hankali ya ce, "Halisa." Da wani ne ita ce, "Wace ce kuma haka?" Bisa ki tanka ta fita juya masa kunnenta ta ce, "Ni dai cire min dan kunnen nan, honey, ya takura min." Ya ce, "Ba gida za mu tafi ba, me yasa za a cire a nan?" Ta haɗe ta ce, "A kawai ni ka cire min dan Allah, gaba ɗaya ya matse ni." Bai sake ce mata komai bai kai hannu ya fara cire mata dan kunnen nata. Yana cirewa ya ɗaga kai ya kalli Kalisa da ta yi masa kallo ɗaya ta ɗauke kai. Ya gama cire earrings ɗin ya miƙa wa Hadiya, ta masa side hug tana kallon sa ta ce, "Thanks, love." Khadija ya kira bayan ta iso wajen sa ya ce, "Je ki ce ma Halisa ga mota yana jiran su za su tafi gida." Hadiya ta wani haɗe rai tana kallon sa ta ce, "Come on honey, ba tare muka zo da ita ba. Definitely mijinta ne zai tafi da ita.
Tunda kaga tare suka zo. Jiya ma Aisha je ya ɗauke ta daga can gidan suka tafi wani wajen. Salin mu tafi da ita mai masa laifi, balle ma ya nuna baya son ta zauna a cikin mu. Gwara kawai a masa ita kawai ya je, ba ruwana da jarabarsa. Jini bai ce komai ba, ya ciro wayarsa da ke ringing, ya ga mami ke kiransa. Picking call ɗin yayi kuma wani wajen yana amsa kiran. Bayan ya gama wayar, kawai ya juya ya kalli side ɗin da Hadiya take, kafin ya juya ya nufi Khalisat. Har ya isa inda Khalisat take tsaye, bata yadda ta kalle sa ba, ya ce, "Ga mota can, ki tafi ki shiga a mai da ke gida. Ko kina jiran wani ne ya zo ya ɗauke ki?" Ta yi shiru bata ce komai ba, sai kuma ta ɗaga kai ta kalle sa a hankali ta ce, "Na ce ina son magana da kai." Ya ɗan yi shiru na 'yan sakanni bayan ya ɗauke idonsa daga kallonta. Ganin Hadiya ta nufo su, dan sai a sannan ta kula ya tafi wajen Khalisat. Ya ce, "Mu yi chatting kawai, ki je ki shiga mota." Nuna mata inda mota yake yi, ta juya ta nufi wajen. Tun Hadiya bata ƙaraso wajensa ba, shi kuma ya ciro wayarsa. Ya kira direba ɗin ya ce masa ya tafi da ita ita kaɗai, ba sai ya ɗauki kowa ba a motar. Hadiya ta haɗe rai bayan ta iso gabansa tana kallon sa ta ce, "Dole ne sai kai magana da ita ne, baby? Shi mijin nata da ya kawo ta bai san zai maida ta ba, kai ina ruwanka ne?" Ji ya kalle ta a dake ce, "Haƙina ne in tabbatar kowa ya bi gurin nan lafiya, Hadiya. Ki daina min tambayoyi." Hadiya ta ɓata fuska tana kallon sa. Ya ji hancinta ya ce, "To yi kukan muga." Juya masa baya ta yi, ya kamo hannunta ya juyo ta ya ce, "Za ki fara ko?" Ko da wasa Khalisat ba ta yadda ta juya ba har ta isa gun motar. Tana shiga cikin direban ya ja suka bar wajen. Gaba ɗaya jikinta a sanye yake, nan ta fara tunanin ko kawai ta gaya masa sunan hotel ɗin da AJ ya kai ta. Ya je ya dropping ɗinta a can maimakon gida. Don ita tsoron zuwa wannan apartment ɗin take, ba ta san me za ta je ta tarar ba. Gaba ɗaya family ɗin ma tsoro suke bata, gaba ɗaya bata da nutsuwa zama a cikinsu. Tun bata bari sun yi nisa ba, kawai ta gaya masa ya kai ta hotel ɗin. Haka kuwa aka yi, bayan kusan tafiyar minti 25 suka isa babban hotel ɗin. Ta buɗe motar ta sauka, ta yi masa sai an jima, sannan ta shiga cikin hotel ɗin ta wuce sama. A hankali ta buɗe ƙofar ɗakin ta rufe ta, tana kallon AJ da ke kwance kan gado ya yi da ciki. Yana ta bacci ta can ɓangaren gadon da ba inda ta kwanta ba jiya. Haushi ya cika ta lokaci ɗaya ta haɗe rai. Shi ne zai tafiya sai batta ita kaɗai a wajen, ya dawo yana ta baccinsa abinsa? Shi saka take ta kiransa no response. Tana tafiya a hankali ta karasa cikin ɗakin, ta ajiye handbag ɗinta, ta cire mayafin kanta. Ta soke gashinta da ta nannaɗe, sannan ta fara cire sarƙa da 'yan kunnenta gaba ɗaya. Ta ajiye su a saman bedside drawer. Ta cire rigar jikinta kenan ta ajiye gefen gado. Za ta ɗauki doguwar rigar da ta linke ta ajiye a saman akwati. Ta ga ya buɗe idonsa a hankali sai a cikin nata. Zaro ido ta yi cike da tsoro. Ta durƙusa a ƙasan ɗakin, ta yi sauri ta rufe fuskar ta da gado. Ta ji kamar ƙasa ta buɗe ta shige. Dan daga brassiere sai pant kawai a jikinta. Kau da kansa daga kallonta ya mai zuwa ɗaya side ɗin ɗakin ya limshe idonsa. Khalisat ta fi minti 3 bata ɗago kanta daga ɓoyewar da ta yi a jikin gado ba tsabar kunya. A hankali ta lalubo rigar da ta cire a gefen gadon. Tana durƙushe haka ta saka rigar. Dan ta kasa tashi tsaye. Bayan ta mayar da rigar, ta ɗago kanta a hankali ta ga Hassan yana facing ɗin ɗaya ɓangaren. Da kyar ta miƙe kamar munafuka ta shiga ban ɗaki. Dan bata yi la'asar ba. Ta kulle ƙofar ban ɗakin ta jingina a jiki tana turo baki. Ta fi minti 10 a toilet ɗin ta kasa fitowa duk da ta gama alwala. Daga ƙarshe ta dake ta fito, sai ta ga ya ma fita daga ɗakin. Ita dai har lokacin kunya bai sake ta ba. Da ta sani ban ɗaki ta tafi ta canja kayan. Ta zata baccin nasa yi nauyi shi ya saka har ta cire kaya a ɗakin. AJ na zaune a ɗakin da Hajji take wajen ƙarfe 7:30 na dare yana sauraron ta. Anti da Gimbiya Firdausu da Hajiya Aisha duk suna zaune a ɗakin su ma, kowace ta murtuke fuska. Riba ci Hajji ta ci gaba ta ce, "To ina amfanin dawowa da ita in haka ne? Aikin banza kenan ai, in dai za ka kai ta wani waje ka ajiye ta bayan nan, bayan ka san al'adarmu ba haka take ba. San baka ɗauki al'adunmu a bakin komai ba, Junaid. A kuma wai kai ne yarima mai jiran gado. Ke kuma Fulani, wannan maganar ma sai kin gaya ma sarki? Akan me zaki gaya masa?" Gimbiya Firdaus ta ce, "To baya ganin kowa da gashi, Hajja, baya mutunta kowa. Gwara da ta gaya ma sarkin dan shi kaɗai yake gani da mutunci, kuma ba zai ki jin maganarsa ba. Bandare ni da wulakanci, yaushe zai ɗauki yarinya bai ji kunya idan mu bai kai ta wani waje ya ajiye, bayan ya san duk waje ɗaya ake sauka idan sha'ani irin haka ya tashi. Ita yarinya a gidan uban mace ce ita da ba za ta zauna a gidan nan ba. Wani irin fi'ili ne wannan yake son shigo mana da shi family? Ko a kansa aka fara aure? Auren nasa ma auren Joni?" Hajji ta kalli Junaid ta ce, "Ka je ka maido ta gidan nan har zuwa sanda za ku bar ƙasar nan da daddaren nan, ba sai gobe ba. In ka san ba mu kai da zauna gida ɗaya da mu ba, da ka bar ta a can Amurka ka yi tahowa ka kai kaɗai. Tunda kai ne dolen Hadiya ba ita ba." Anti da Hajiya Aisha suka gyaɗa kai, alamar daidai kenan, ya je ya dawo da ita. Bayan wasu 'yan sakanni AJ ya kalli Hajji a hankali ya ce, "Me yasa dole sai ta zauna a gidan nan? Idan ina da dalili na ɗauke ta daga gidan nan kuma fa?" Gimbiya Firdaus ta ce, "Kin ji ko Hajiya?
Ai in bai fitsara ya nuna mana ba mu isa ba, ba zai ji daɗi ba. Dalilin banza dalilin wofi? Ita ɗin 'yar gidan uban wace ce da ba za ta zauna a nan ɗin ba? Mu da muke jinin sarauta ba mu ce ba za mu zauna da ita ba, sai ita da ba kowan kowa ba ya kowa wake? Wace ce ita? Wallahi kaka bari in mugun saba maka a ƙasar nan idan ka ce za ka kawo min iskanci, Ahmad. Ni ba sauran iyayenka da karena ba ce, yanzu nan zan gyara maka zama wallahi. Kuma ka sanar mana 'yar gidan uban wace ce yarinyar da tafi ƙarfin zama a cikin mutane. Ya je ya kalla Hajji ya ce, saboda wata al'ada can idan ina buƙatar matata sai in ki tafiya inda zan tafi da ita kenan. Al'ada ce ta haramta in keɓe da ita idan buƙata hakan ta taso? Kallon sa sa'an suka dinga yi da mugun mamaki jin kalamansa. Duk kowa ya shiru a ɗakin kamar an yi ruwa an ɗauke. Can Hajji ta gyara zama ta ce, to kun dai ji buƙatar ta yake. Yana buƙatar matarsa a kusa da shi. Don haka sai ku haƙura da mita kuma haka, tunda ya ba da uzurinsa. Kin ga ba dalilin banza da na wofi ba ne kamar yadda kika ce ke Firdausi. Yi tafiyarka sai da safe, Junaidu. Ga abinci nan ba ci zan yi ba, sai ka tafi muku da shi. Allah ya tashe mu lafiya. Ya ce amin. Sai da safe. Miƙewa ba tare da ya kalli kowa daga cikinsu ba, ya ɗau mama ɗin abincinsa ya nufi ƙofa, ya fita daga ɗakin. Hajji ta ce, tunda buƙatar ta yake kun ga ko ai ba za a tauye sa ba saboda wani dalili mara tushe. Ku bar sa kawai su yi zaman sa a can. Yaran yanzu ba kunya gare su ba. Kun dai ga kansa tsaye ba da uzuransa, yana kuma da gaskiya. Shi ya saka ni ce da ba gaya ma sarki ba. Gashi nan dai kun ga ya fi mu gaskiya. Gimbiya Firdausu ta ce, da yake shi fitsararre ne mara kunya ba, ya kamata ya kalle mai gaya mana wannan magana idan ba reni ba. Idan Jawad ne yaushe zai yi haka? Hajiya Aisha ta ce, ai Jawad ba zai ma taɓa ɗauke matarsa ana sha'ani ba, balle ya kawo mana zancen rashin kunya. Gimbiya Firdausu ta ce, da yake shi ya ƙoshi da tarbiyya ba? Kin taɓa ganin yana musu da na gaba da shi ko kuma a ce abu ya ce ba zai yi ba, shi ga yanda zai yi? Hajji ta haɗe rai, don kuma menene ta tsana a dinga maganganu akan Eje. Ta ce, dan ya ce yana buƙatar matarsa sai kuma ya zama abin magana? Haramin ya aikata? Babu wacce ta fisa gaskiya akan wannan batun, duk inda za a je kuwa. Laifi ne dan ya faɗi uzurinsa da za ku ringa haɗa sa da Jawad? Na gani halinsu ba ɗaya ba. In Jawad ne ko uzurin zai kashe sa ba zai yi magana ba. Shi kuma Junaid bai yadda ya cuci kansa ba. Ya faɗi gaskiyarsa, don haka bana son ƙara jin maganar Yarima ya ɗauke matarsa a gidan nan. Babu wanda ya sake cewa komai a ɗakin, kowace ranta babu daɗi tsabar takaici da bakin ciki. Can Gimbiya Firdausu ta miƙe ta fice daga ɗakin. An dare takaici sai da ya sauka mata da wani mugun ciwon kai nan take a wajen. Kalmomin AJ sai yawo suke mata akai, wai yana buƙatar matarsa. Abin har ya girmama haka? Bayan da shige-shigen da take yi a can Najeriya? Sosai hankalinta ya mugun tashi a wajen. AJ na sauka downstairs ya tarar babu kowa a falo, duk 'yan matan gidan na bedroom a sama. Kicin yana fa zai ɗauki plate da spoon. Shi ba cin abincin zai yi ba dan ya sha shayi, Kalisa zai kai ma idan ta ga za ta ci, duk da bai ma yi niyyar kai mata ba. Yana shiga kicin ɗin ya gaje da Hadiya makale da juna. Cikin 'yan sakanni suka masa suka saki juna. AJ da har ya juya ya fitar daga kicin ɗin ya bar wama ɗin abincin a falon. Tunda babu plate ya tafiyarsa. Bayan wani lokaci Anta ta tashi ta fitar daga ɗakin Hajjiya, tana jin ciwon kanta na tsananta. Ɗakin da Gimbiya Firdausa suke ciki ta nufa, amma sai ta ji kamar suna magana da Hajiya Sumayya ƙasa-ƙasa. Har sai da ta kasa kunne jikin ƙofar da ke ɗan buɗe kaɗan, ta tabbatar babu wanda yake tahowa daga downstairs. Sannan ta iya jin abin da suke cewa. Ta ji Gimbiya Firdausa na cewa, to ai na ga alama wankin hula na neman ya kai na dare, Sumayya. Ina ga a duk masarautar mu babu wanda ya kai ni kin jinin auren yarinyar nan da Junaid. Yau a ce yarinyar nan ta yi ciki ta haihu a masarautar nan, shi kenan magana ta ƙare kuma. Kin ga idan Allah ya bata namiji, Yarima ya samu magaji kenan fa. Wanda hakan yana nufin wata rana dole ɗan da za ta haifa ya yi sarauta. Yaron da uwarsa ba kowa bace face 'yar matsiyata, 'yar talakawa mara asali. Sarki ya ki fahimta cewa yanzu ba a auro bare a shigo da ita gidan sarauta. An daina wannan gangancin. Ga 'ya'yan 'yan uwa kaca-kaca da ya kamata a ce an aura wa Junaid ɗaya kamar yadda Jawad ya aure Hadiya. Sannan yarinyar nan fa bazawara ce ba budurwa ba, babban abin takaicin. Sumayya, har yanzu fa ban haƙura da batun Junaid ya aure Shahuda ba. Yau a ce Shahuda ta auri Junaid, kin ga dai sarauta ƙara kusanto mu yi, ba nisa yi mana ba. Hajiya Sumayya ta ce, ƙwarai kuwa Gimbiya, zancen ki haƙƙo. Yanzu kamata ya a tado da batun Shahuda gadan gadan idan mun koma gida. Kin san dai kina ɗaya daga cikin mutanen da sarki yake jin maganar su. Amma ki bari mu koma Najeriya, sai mu tsara yadda za mu yi cikin tsanaki. Na san Kilishi ma ba za ta rasa abin da za ta ce ba akan lamarin nan. Dan ita ma tana baƙin ciki da wannan aure. Na san ita kanta za ta kawo solution ɗin matsalar nan. Gimbiya Firdausu ta ce haka ne, Allah mai da mu gida lafiya. Hajiya Sumayya ta ce amin. Ana wani cewa ai shi ma Junaid ɗin bai san da auren ba sai bayan da aka daura. A yanzu kam na ƙaryata haka. Ban jin cewa zan yi kafara idan na rantse cewa Yarima yana sanar da shirin sarki. Sarki ya san da auren, kuma alamu sun nuna yana son yarinyar shi ma. Banda aka faki ka shiga yarinyar na yau, komai na jikinta designer ne, tana yar matsiyata da ita. Kuma ba wai kayan cikin lefe ba.
In kaf lefanta babu irin kaya masu zunzurutun kuɗi haka. Duk designers ne a jikin tafa Gimbiya. Da ni lissafin kuɗin shigar da ta yi yau, sai da ni takaici. Wallahi dukin da za mu dole mu a kawo ƙarshen ta a gidan nan. Don bata dace da zama matar ɗan sarki mai jiran gado ba. Shahuda ce ta dace da wannan matsayin ba ita ba. Gimbiya Firdausu ta soke wani nauyin ajiyar zuciya ta ce, "Allah ya maida mu gida lafiya, Sumayya." Anti dai wani makirin murmushi bayan ta gama jin hirar tasu, tana gida kai a hankali. A ranta kuwa ta ce, "Sai dai in ni Hafsa bana numfashi ne za ku aiwatar da wannan nufi naku. Amma ba ku isa ku warga zaman nawa shirin ba wallahi. Shahudar banza, ban gama da ɗayan nan da yake gabana ba kuke neman ƙaro masa ɗaya? War da kai akan kunne na, mu zuba da ku." Jiyawa anti dai da sauri jin takun kafa, ta hango jiya yana haurowa sama. Hakan ya saka ta bakin ƙofar da sauri ta ƙarasa har wajen stairs ɗin, kamar sauka za ta yi. Cikin nutsuwa ta ce, "Jawad, yau ɗan uwanka ya shayar da mu mamaki." Je da kallon ta yake yana haurowa, dan ya san AJ take nufi. Anti ta ce, "Muna ta faɗan bai kamata ya ɗauke matarsa ba, bayan ba haka al'adar mu take ba. Ya kamata a ce ita ma tana gidan nan, ai komai da ita." Buɗe bakinsa sai cewa shi yana buƙatar keɓewa da ita ne, shi ya saka ya tafi da ita saboda uzurinsa. Bai ji kunya idanuwan mu bai faɗi haka kansa tsaye. Hajjiya ku ta haɗa su da mama ɗin abinci ta ce masa sai da safe. Yanzu haka daidai ne, Jawad? Je da bai ce komai ba, yana tafiya a hankali bayan ya ji abin da anti ta ce. Alhamdulillah, to yanzu kar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 74. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.